وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا شاء da watan Jumada al'ula shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 2 ga watan 11 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Sunana Ibn Sunan Nasa'i, sannan muna cikin kitabu Manasikil Hajji, littafin da yake toro yake mana bayani, ya tattaro mana aikace aikacen aikin haji, shine Manasikul Hajji. Za mu tashi miƙatu ahlul Iraqi, ko nan ne ko miƙatu ahlul Yamani? An gane, bayan malamin yayi mana bayani, babin farko da ya fara shine bayani akan miƙati. Eh, miƙatu ahli Najdin za mu tashi. To shikenan dai, duk dai to sai yake ɗaukar ɗaya bayan ɗaya kuma ya mana babi akai ɗaya bayan ɗaya. Miƙatu ahlul Yamani mun yi shi, sai ya ɗau miƙatu ahli Najdin, da hadisi ɗaya ne malam, ana ganewa. To kuma sai kuma ya ce mana miƙatu ahlul Iraqi, sai sa ne mana ce miƙata nake a nan ne, ni a nan na ga na sa alama ma, amma dai malam ya ce miƙatu ahli Najd, wannan ya ce miƙatu ahlul Yamani. Eh, wanne ne takameme? Eh, miƙatu ahlul Yamani ne? Yawwa, ni ma a nan na ga alamar. To duk ɗaya ne dai, duk mi ɗin. Miƙatu ahlul Yamani, miƙatin mutanen Yaman. أخبرنا الربيع بن سليمان صاحب الشافعي، طالب الإمام الشافعي. قال حدثنا يحيى بن حسان قال حدثنا وهيب وحماد بن زيد عن عبد الله بن داووس عن أبيه عن ابن عباس، daga Ibn Abbas anna Rasulullah, Ibn Abbas ya ce haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama wa qatala ahli al-Madinati Zal Hulaifa, ya sanya wa mutanen Madina miƙatin su Zal Hulaifa, shine waqata, ya sanya wa mutanen Madina miƙatin su shine Zal Hulaifati. Wala ahli Shami al-Juhufata, ya sanya Juhfa ta zama miƙatin mutanen Sham. Wala ahli Najd, ya sanya wa mutanen Najadu miƙatin su ya zama ƙarnan, shi ake cewa ƙarnal manazili. Wala ahli Yamani ya Lamlam, ya sanya wa mutanen Yaman su kuma miƙatin su ya zama ya Lamlam. Wa qala, sai Annabi ce, kaga in ka lura a nan huɗu aka ambata kuma biyar ne, za mu zo na biyar din. Wa qala, sai Annabi ya ce hunna lahunna, waɗannan miƙatin na mutanen garin ne. Tsaya, ba ma cewa lalle an dawo da mu, mu ma an sauke mu a Juhfa saboda mu ƴan Sham ne ko mu ƴan yamma ne. A'a, shine waliman waliman wali kulli atin ata alaihinna min ghairihinna, faman kana ahluhu duna almiqati, wanda shi kuma iyalansa da gidansa yana ƙasa da miƙati, shine duna, in dai yana ƙasa da miƙati, haisu yunshi'u, an gane, to daga nan zai fara, daga gidansa zai fara, hatta ya ce zalika ala ahli Makkata, har ya je Maka, haka zai. An gane, ma'ana kamar yanzu misali miƙati yana ina, mu ɗau nan da ina za mu yi misali nan, na koma nan baya da mu, kamar nan na petroleum, a ce shine miƙatin, ko inda in an taho daga cikin gari, misali mutanen da suke Sharaɗa can inda muke, in mun taho za mu zo ainihin nan na petroleum mu ɗau miƙati, sai mu danno ta nan wajen ku mi gaba. Kun ga kunin ai kuna ƙasa da miƙati kenan ko? To ku ƴan nan ba sai kun yi tattaki kun je can na ne petroleum ba, kun koma baya, daga nan sai ku kulla niyya sai ku yi gaba. Yanzu an gane karatun ai, an gane. Eh, tunda in ka taho daga miƙati na Zulhulaifa, ai akwai garuruwa da yawa da zaka riga tarawa akan hanya, garuruwa daban-daban kafin ka zo Madina. To duk waɗannan an masa sauƙi, daga nan garin su sai su kulla niyyarsu ta harami ta miƙa ai ko umara ko sai su gaba su da musu shigo Maka, shine hatta me, hatta ya tiya zalika ala ahli Makkah, har su zo mutanen Makka. Dan Allah kuna ganewa?
Ya zama mai tamattu'i kenan da ya soke zai ɗau miƙati daga inda yake zai tafi aikin hajji.
Ba sai mai tamatti ba, ba sai mai tamatti ba malam.
Umara ma'ana aka kamar kai tamattu'i ka soke aikin hajji ka sake umararka da lokacin da za a fita Mina.
Mina ta kuma daga Maka zaka ɗauka, daga Maka zaka ɗauka. Eh, ma'ana hatta mutanen Makka ma a gaga ne za mu yi karatun gashi nan, hatta mutanen Makka in za su ɗau miƙati, in za su ɗau harami na aikin haji, amma banda umara, na aikin haji, ina fata an gane, kotu daga Maka za su ɗauka. Mu ma da muka zo Maka, an gane, to inda za mu ɗau niyyar aikin haji daga Makan za mu ɗauka. Ana ganewa, wannan ana magana ne wanda yake waje, daga waje zai shigo garin. Ina fatan an gane. To dole ka tsaya ɗaya daga cikin miƙatan nan, kai ɗan garin Madina ne, ka tsaya a Zulhulaifa. Hanyar ka daga Zulhulaifa da ka taho Duk waɗanda suke kan hanya, hanyar ainihin wato daga Madina zuwa Maka, ba sai sun koma sun je Zulhulaifa ba, daga nan za su ɗauka su danno Maka. Dan Allah ana ganewa, dan Maka ma daga Maka zai ɗauka, shine ma'ana, an gane, yayi ainihin inda za mu tafi. Miqatu ahli Najd, kaji malam warawara yake mana, dan da wannan hadisin ai sai ka ce yayi wadatar ma ko kuwa. To amma kaga kowanne ne musu babi, kowanne gari, kowanne miƙati yana yin babi. Had akhbarana Qutayba, miƙatin mutanen Najadu. Najadu gari ne, an gane, su ne wanda suke sama da Maka. Duk waɗanda suke sama da Maka ana ce musu Najadu. Ina fata an gane ko. Eh, wasu kuma suka ce a akwai gari mai suna Najadu, wanda yanzu haka Maka akwai gari mai suna Najadu. Amma a san da annabi yake wannan maganar, duk mutanen da suke sama da Maka su ake cewa Najadu, suke sama da can su da kalmar Najadu tudu kenan. حدثنا قتيبة أخبرنا قتيبة قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سالم عن أبيه أن النبي يتي حقيقة النبي صلى الله عليه وسلم قال يتي يهل أهل المدينة، يهل أهل المدينة، متى المدينة ذا سقول نير أيكن هجكو أمرسو من ذي الحليفة، daga ذي الحليفة. يهل معنى يهل حرمي إحرامي، الإهلال، الإهلال بالإحرام shine ƙulla niyyar aikin hajjin ko umara. Mutanen Madina daga ina za su ɗauka? Min Zulhulaifa. Wa ahlu shami, mutanen Sham, min aljuhfatin, daga Juhfa. Yanzu an ce Juhfa ta shiga cikin ruwa, an gane. Mu mutanen Sham duk mutum yake yamma kenan, sai yasa mu kanmu an shigar da mu, dan muna ɓangaren Sudan da Sudan da Misra, ina fata an gane, da Sham, duk muna yammacin me, muna yammacin Saudiya. To daga Juhfa muke ɗauka. Yanzu Juhfa tana cikin ruwa ta narke, sai yasa sai dai a ɗauko daga mahazatuha, daga daura da ita, ko kuma kafin ka tsallake ruwan sai ka kulla niyya. Wa ahlu najdin, ga mahallin karatun ko miƙata ahlu najdin ko, su kuma mutanen Najd fa za su kulla niyya Kano ba shi ana cewa qarnul manazili. Wa zukira li, an ambata min, an gane, ne Ibn Umar ya ce an ambata min, walam asma annahu qala, an ambata min an ce gaskiya ni ban ji ya ce hillu ahlul yaman ba min Yalamlam. Iya can ya tsaya, bai ƙarasa hadisin ba, bai ce mutanen Yaman su kuma za su kullo ne ta aikin haji min Yalamlam, daga Yalamlam. Ni nan ban ji shi daga bakinsa ba. In ji wa? In ji ainihin wato ɗan nasa Salimu kenan yake faɗi cewa ban ji daga babana ba cewa walam asma, ban ji annahu qala, babana Ibnu Umar kenan, Abdullahi dan Umar, ban ji ya ce wa yuhillu ahlul yamani, an gane, mutanen Yaman su kuma za su kullo niyyar su min Yalamlam, daga Yalamlam ba. Miqatu ahlul iraqi, miqatin mutanen Iraqi. Akhbarani Muhammad bin Abdullah bin Ammar al-Mawsili قال حدثنا أبو هاشم محمد بن علي عن المعافى عن أفلح بن حميد عن القاسم عن عائشة. Almai wannan hadisi ne gangariya. Sai da Aisha ce ta faɗi miƙatin ahlul Iraqi, amma su Ibn Abbas, sai Ibn Umar, duk kuje yanzu ma karanta miƙati huɗu duka suka faɗa, ba su bi miƙatin ahlul Iraqi ba, an gane. Amma ya tabbata sai da Aisha ita ma gashi ta faɗi miƙatin ahlul Iraqi. Sai yasa ta saba cewa miƙatin mutanen Iraki Sayyidina Umar ne ya yanka musu shi. Malamai suka ce Sayyidina Umar ba shi da labarin nan, bai samu labarin miƙatin ahalin Iraki ba, dan haka sai ya ijtihadi. Da mutanen Iraki suka zo suka ce to mu kuma yanzu daga ina za mu rinka yi miƙati ne, ana ganewa? Sai ya ce to ku lura da qarnul manazil mana. Qarnul manazili inda mutanen Najd za su shigo, duk ba saman Maka ba ne? To inda qarnul manazili yake, mutanen Najd kenan da za su taho, sai ya ce ku kalli wajen da ya hawa muhazatu, ya santa da wajen, an gane ku, kuma ya ku daidai, saboda hanyar su ba ta shigowa ta karnul ta Najadu, qarnul manazili. Kamar qarnul manazili tana daga area can haka, su kuma suna daga area ta nan haka suke shigowa, amma su ma duk suna gabashin Maka. Idan suka ce in sun taho, sai kuma sun karɗaɗa sun yi nan haka, sannan sun je, malam za su ɗan sha wahala. Da Allah ana ganewa? Eh, to sai Sayyidina Umar ya ce ku duba, ku zo wani guri da kuka san gurin yana muhazatu. In an ce muhazatu, santa, Yana santar Karnal Manazili, ku ɗauko daga nan. Da suka zo sai suka samu wani guda na ce masa Zati Irkin. Zati Irkin sai zamo kamar inda nake zaunan nan shine Zati Irkin. To kuma shine kan hanyar su ta Iraki da suka taho. Yanzu sun taho daga nan sun zo nan, to nan ɗin nan kuma yayi daidai santar karnul manazili. Sai na Umar ya ce ku ɗauka daga nan. To aka ce sai na Umar ba shi da labari ne, to sai gashi sai da Aisha shi ta ji daga Annabi ya yanka musu, haka sai na Umar ya dace. Haka Allah yake yi dama, ijtihadin sa ya dace, ijtihadi yayi malam sai ya dace. To kuma da wannan malamai sun kafa hujja cewa duk waɗanda ma ba su da wani ainihin miƙati, kamar mu da miƙatin mai koma ruwa, to mu ma da za mu samu wani guri da yayi santar Juhfa, an gane ga Juhfa nan amma yanzu tana ruwa, amma yanzu in mun taho an gane ga wani waje a can wanda wajen yayi santar nan wajen, kuna gane karatun ko? Za mu iya tsaya a wajen sai mu kullo niyya sai mu shigo. Ya halatta, malamai sun faɗi wannan magana saboda ijtihadin da sai na Umaru yayi, ka gane ko, ijtihadi ne da Allah ya yarda da shi. To malamai suka tafi akan duk inda aka samu mahazatu ba ku da shi, amma naku yanzu akwai wani guri da ya mahazatu a iya kullawa kamar yadda yi. To kuma sai daga baya sai aka samu hadisi gangariya, gashi sai da Aisha ita ta ji annabi ya yanka wa mutanen Iraki za ta irken kamar yadda za mu ji. Saboda haka kenan an samu abu guda biyu, ga hadisin sayyida Aisha shine marfu'i, ga kuma ijtihadin Sayyidina Umar ma. Dan Allah ana ganewa, to Allah ya datar da mu. Amma da
Misalin da ke ne ya kamar na mutum da zai je ga kwanar Ganduje ya biyo ta Maidile, kaga sai ya tsaya daidai kwanar ɗan baburan nan sai miƙatin sa.
Tunda yayi santar wajen, yayi santar wajen, in dai an gane ko, ya halatta, ba sai yayi tattaki ya je haccan na waɗannan ba. Malam ya halatta da batun da suka yi ijtihadin sayyidina Umaru. Yawwa. Malam yake cewa habarana Muhammad bin Abdullah bin Ammar al-Mawsali qala haddathana Abu Hashim Muhammad bin Ali an al-Mu'afa an Aflah bin Humayd an al-Qasimi, danta ne dan Muhammad ne, yana ɗaya daga cikin shi ma ainihin fuqaha us-sab'a al-Qasim. Ana Aisha ta dan Muhammad ne, al-Qasim ibn Muhammad. Ana Aisha ta daga sayyida Aisha, matsayinsa ɗaya a wajenta da Urwatu. Urwatu da Al-Qasim dukkan su yayan sayyida Aisha ne, dan ƴaƴan wancan dan yatta ne, wannan kuma dan kaninta ne Al-Qasim. Da Allah kuna ganiya, kuma duk suna daga cikin fuqaha us-sab'a. Daga sayyida Aisha qalat tace waqata Rasulullahi, annabi ya sanya miƙati li ahli al-madinati ga mutanen Madina Zulhulaifa, wa li ahli Shami wa Misra. Kaji ko mutanen Sham, kaga an ambaci Misra nan ma da Misra, an gane wataƙila ku sannan ba a san da ku ba Najeriya, da sai an ambace ku. Na fata an gane, sai a ce wa Najeriya ma. To sannan wataƙila musulunci duk bai zo muku ba, ba a san da ku ba, amma dai muna cikin su, dan da ambaci su Sudan, dan Sudan ma suna ciki. An gane duk muna area. Allah Juhufata, Juhfa shine na mutanen Sham, na mutanen Misra, na mutanen Sudan, da mu nan 'yan Najeriya duk Juhfa ne malam miƙatin mu. Wal ahli Iraqi, malam ga Iraki ta fito, wanda a wancan ruwayoyin duk babu. Mutanen Iraki kuma annabi ya sa musu Zata Irqin. Shikenan malam yanzu ya zama miƙati nawa kenan? Biyar. Wal ahli Najdin, mutanen Najd annabi ya sa musu Qarnan, to an ce suna da man area guda, ya sa musu Qarnal Manazili. Wal ahli Yamani Yalamlam, ya sanya wa mutanen Yaman su kuma su tsaya a Yalamlam su kullo niyyar su ta yaƙin haji ko umra. In ka lura biyar kenan, Madina ko Sham da Misra, Iraki ko Najd ko al-Yamanu. Da Allah ana ganewa, to miƙatai da man guda biyar ne an tambaye ka, ba huɗu ba ne. Waɗancan hadisan na Ibn Umar da Ibn Abbas su hurhudu suka kawo. Da ka ba su ji wannan ƙarin bauta ila ko sai daga baya annabi ya ƙara. An gane malam cikin irin wato mu'jiza ta sirrin na Rasulullah, duk wannan gurare da annabi ya faɗi miƙatin a sannan in banda irin Madina aka sani duk ba su musulunta ba. Amma Allah ya sanar da annabi nan gaba za su musulunta. An gane duk garuruwan nan da aka faɗa a sannan gaba ɗaya ba su musulunta ba. Amma daga gaba da aka yanka masa saboda cikin ilimin Allah, Allah ya san duk za su musulunta kuma za su zo aikin haji, sai yasa aka yanka musu duk wannan gurare mala. Da Allah ana gane duk ba su musulunta ba a sannan, kuma daga baya suka zo gashi na yanzu duk an musulunta, duk wanda zai zo ya aikin haji ta nan wajen zai zo, in dai dan can ne, in dan gabas ne ka taho dan Iraki ka zo za ta Irqin, in daga tudu ka taho nan Najadu ka je Qarnul Manazili, in daga Yaman ka taho ka je Yalamlam, in daga Sham ko Misra ka taho zuwa su Sudan da su Nigeria ka je Juhfa.
Idan daga Madina ka taho, Zulhulaifa. Dan Allah ana ganewa? Waɗannan miƙatai suna da muhimmanci, wajibi ne idan ka tsallake su bayan ka taho daga can, baka kulla niyyar ka ta aikin hajji ba ko umara, sai ka ba da fidiya. A ringa kiyayewa, sai ka yi yanka. In an ce fidiya, sai ka yi yanka. Sai bayan ka tsallake sannan ka kulla niyyar, ba za a ce aikin hajjin ka bai ba, amma akwai abin da za ka yi ka jabaru ka ɗora aikin hajjin ka ya inganta, sai ka yi yanka. Saboda ka ringa kulawa. Man kana ahluhu duna miqati, ga bayani kuma akan wanda shi kuma gidansa, an gane, yana ƙasa da miƙati. Kaji shi ma yi mababi na musamman. Duk ba a can mun ji ba wancan hadisin ya dan soka mana. To haka suke malaman nan, sai Imamu Bukhari da shauransu, sai sun ma gwaro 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 ko kai da kiki ne ka gane, sai su ringa ma babi babi. Yanzu suka ɗau hadisin can ƙwaya ɗaya ya isa, sai su ce babin miƙatai guda biyar, ko ba haka ba ne? Ko miƙatai guda biyar, in suka kawo hadisin duk ya isa. Amma kowanne da aka ce babu miƙata hali, an gane, Zulhulaifa, miƙatu Najadin, miƙatu Qarnin, miƙatu hal Yamani, miƙatu me, an gane, miƙatu Zati Irqin, miƙatul Iraqi. Dan Allah ana ganewa? Kuma kowanne idan ka bi sai ka ga malamin da ya rawaito hadisi daga wajensa da bambanci da wancan malamin, saboda ya nuna ma ya je yayi karatu. Da Allah ana ganewa? In ka bibiyi hadisin kowanne sai ka ga malamin da ya ambata ma a can cewa yi ahbarana Rabi'u bin Sulaimana, amma a nan cewa yi ahbarana Qutayba, kuma da hadisin ɗaya ne, ko ba shi ba ne? Nan kuma cewa yi ahbarani Muhammad bin Abdullahi bin Ammar, kuma da hadisin irinsa ne. Da Allah ana ganewa? Amma kowanne me ya hikimar yin haka? Daman dan ya bambanta ma malaman, sai yasa yayi ƙoƙarin ya ma babi babi. Ina fatan an gane, ya ma babi babi. Man kana ahluhu duna lamiqati, wanda gidansa yana ƙasa da miƙati, ya zai kuma yin zai kulla niyyar aikin hajjinsa ko umra? Akhbarana Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi an Muhammad bin Ja'far qala haddathana Ma'mar qala akhbarani Abdullah bin Dawus ana abihi an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas qala, Ibn Abbas ya ce waqata Rasulullahi li ahli al-Madinati Zal Hulayfa. In ka lura shine hadisin ko? Ai shine Annabi ya sanya wa mutanen Madina miƙatin su shine Zulhulaifa. Waqata kenan, ya sanya musu miƙatin su Zulhulaifa. Wali ahli Sham al-Juhfata, Annabi ya sanya Juhfa ta zama miƙatin mutanen Sham. Wali ahli Najdin Qarnan, ya sanya Qarnul Manazil ya zama shine miƙatin mutanen Najd. Wali ahli al-Yaman Yalamlam, ya sanya Yalamlam ya zama miƙatin mutanen Yaman. In ka lura shi bai faɗi zatul Iraqi ba, ba su ji ba, da sun ji za su faɗa. Kar ka ɗauka mantawa suka yi. Wataƙila daga baya ne Annabi ya ƙara da zatul Iraqi, ita kuma sai da Aisha ta kiyaye. Dan Allah ana ganewa? Sai yasa miƙatan guda biyar ne, amma ana in ka lura miƙati huɗu aka faɗa. Shi ma sai na Umar bai san da shi ba. Ka gani, za ka cewa kowa yayi a hada da hadisin Annabi. Sai na Umar da ya sani ba zai wancan ijtihadin ba. Da wani ya zo ya ce to ya sai na Umar, mu ba mu da miƙati da muke tawa daga Iraki, kuma gaskiya yayi mana nisa mu ce in mun taho sai mun karkata mun je can Najadu za ta irkin mun ɗauko a'a Qarnul Manazili. Shine sai ya ce to ku nemi inda yayi muku muhazatu, inda kuka fuskanci santar wajen ne. Suka ce za ta irkin, ya ce ku je ku mai da shi miƙati. Sai gashi ya dace. Dan Allah ana gane, Aisha ce ta faɗa. Qala, Annabi ya ce hunna lahum, waɗannan miƙatin na mutanen garin ne, shine lahum. Waliman ata alaihinna, sannan miƙatin wanda ya je garin ne min man suwa hunna, wanda ba dan garin ba. Liman arada alhajja, ga wanda ya niyyar kullo niyyar aikin haji, wal umrata, da umara. Wa man kana duna zalika, ga mahallin karatun, wanda garin sa yana ƙasa da miƙati, min haythu ba da, to daga nan zai fara kai hatta ya baluga zalika ahla Makkata. Nan sun ce shazi ne, ai hatta ya tiya Makkata kawai, har ya je Makka. Amma hatta ya baluga zalika ahla Makkata, har ya kai hakan, har labari har hakan ya kai mutanen Makka. An gane? A ana nufin har mutanen Makka su ma daga Makka za su kulla niyyar aikin hajjin su ko umararsu. An gane ko? Ba za su ce sai sun fita ba. Ina fata an gane. Sai dai wasu malaman sun ce banda umara, amma hatta aikin hajjin za su kullo niyyar su, su ma yi suna duna miƙati. A za su su koma baya ne su ma, kuma alhali nan za a zuwa aikin hajjin, su ma yi suna duna. Duk mutumin Maka yana duna miƙati shi ma. An gane? To har na Maka daga gidansa zai wanka kawai, sai ya kulla niyyar aikin hajjin, sai ya fita ya tafi Mina. Abin da zai kenan umara ce. In ji wasu malaman suka ce ya kamata su fita, sai su fita su je Tan'im ko su je Jidda ko su je me, ko su je ainihin wato Ji'irana, ko su je Hudabiya, ko ka ce Hudaybiya, sai su fita dai daga wajen harami su je Hillu sai su kullo, saboda annabi aka yi cewa sai da Aisha da shi suka kafa hujja.
A bukatun umara da kuma Allah ko ina da kan zuwa wannan za.
Eh, in dai muhalli, in dai hillu ne, in dai hillu ne, ai kalmar hillu wajen harami, ko Jidda zaka iya zuwa, ka gani, sai ka tafi masjid Aisha, ko ka tafi Ji'irana, ko ka tafi duk wajen harami ne. Duk inda zaka kana fita daga wajen harami ka kullo ne ka je ka dawo, umara zaka iya yi. Dan maka kenan zai iya fita ya haka. A bara na Kutaiba, ko kuma kai in zaka shiga, eh, kamar bako kai ma yanzu zaka iya fita din ka je ka yo, kai ma ka yo, ka je Jidda ka yo, ko ka je masjid Aisha din ka kullo niyya ka dawo. Da Allah ana gane, ai aka ce wallahunna wal man ata alaihinna, tunda mutanen Makan ma aka ce za su yi hakan, kai ma an kana garin Makan hakan za ka yi. Amma aikin hajji fa daga gidanka za ku kulla niyya ka fita. أخبرنا قتيبة قال حدثنا حماد عن عمرو عن داووس عن ابن عباس، daga Ibn Abbas annan nabiyya ya ce hakika annabi sallallahu alaihi wasallama wa qatala ahli al-madinati zatul hulayfa, zal hulayfa, ya sanya miƙatin mutanen Madina zal hulayfa ne. Wal ahli sham al-juhbata, ya sanya Juhfa ga mutanen Sham. Wal ahli al-yaman yalamlam, ya sanya yalamlam ya zama miƙatin mutanen Yaman. Wal ahli Najd qarnan, ya sanya qarnul manazil ya zama ainihin miƙatin mutanen Najd ne. Fa hunna lahum, annabi ya ce waɗannan miƙatai na mutanen garin ne. Wali man ata alaihinna, haka na da wanda ya je garin ma, min gaira ahlihinna, wanda ba dan garin ba, mimman kana yuridu al-hajj wal umrata, inda yana niyyar aikin haji ne ko umara, haka zai. Faman kana dunahunna, shine mahallin karatun yanzu kuma, wanda yana ƙasa da miƙati fa gaba ɗayan nan guda biyar, famin ahlihi, garinsu, daga iyalinsa, daga gidansa zai kulla niyyar aikin hajjinsa ko umararsa. Kai anna hatta anna ahla makkata, har ma mutanen Makka, yuhilluna minha. Kaji ko? To wannan lafazin shi yafi inganci akan cewa can da yake cewa me yake cewa ta ya baluga zalika ahla makkata. Sun ce wannan lafazin shazi ne, ai ma'ana hatta ahla makkata, har mutanen Makka, yuhilluna minha, daga Makka za su kulla niyyar aikin hajjinsu. Ko suka ce har umaran ma, da Allah ana gane, har umaran ma daga cikin gidansa zai wanka ya sa haraminsa sai ya fito kawai ya tafi harami ya fara umara. An gane? Wasu suka ce kuma ya fita saboda hadisin can na Sayyida Aisha. Ina fata an gane, da tace tana son ta kulla niyyar ainihin umara, sai annabi ya umarci wanta Abdurrahman ya ce fita da ita Tan'im da je ta kullo niyya. A ga ya ce kulla niyyar ki daga nan gida mana na umara. Ai suka ce to ko da dan garin ne shi ma ya rinka fita wajen harami sai kullo niyyar umara sai ya dawo. Kai ma yanzu ka je kana Maka kana son kai umara, an gane, wata umara ta daban da zaka sake ƙara fita ka kullo ne ka je ka dawo kai.
Wala zai zama cewa ba kowa sun bai da na Aisha sun zo da kamar mutane suna matsayin baki mutane su biyu.
Shi ne
Kamar yadda yake faɗa za su iya ba.
To amma baka ji an ce Baka ji an ce fa hunna lahunna ba wali man ata alaihinna?
Kamar baki.
Ga ai sai isa wannan batun sai isa zai zamanto ko kai bako ne, ai da man an ce lahum wa lahun wali man ata alaihinna, ita ma sai isa aka ce ai sai isa aka ce har wanda yake garin shi ma fita zai, amma in baka fitan ba fa yayi. Saboda daman malamai saɓani suka yi a nan, wasu suka ce hatta mutanen Makan za su yi umara daga Maka za su kulla niyya. An ga wasu suka ce a'a, saboda sai da Aisha da ta zo ita ma annabi ya ce ta fita, to kuma ya ce ai lahunna, an gane, wali man ata alaihinna, an gane, ita ma ta zo garin amma aka ce ta fita umara, amma aikin hajji ba ai ba ce su fita ba ko? To shine ma'ana wali man ata alaihinna. Faman kana dunahunna fa min alihi, an gane, daga gidansa kawai zai kulla niyyar sana aikin haji. Hatta anna ahla makkata, kai har mutanen Makka, yuhilluna minha, za su kulla niyya ne daga aikin hajjinsu, daga gidajensu. Na fata an gane. Mana yake cewa wa bihi yaqulu Shafi'i, zahirin hadisin nan da annabi ya ce liman arada al-hajj wal umrata, kaga har umran ma ta shiga, wanda yake niyyar aikin haji ko umra. Sai ya ce fi ishara ila anna hadhihi al-mawaqita, ane mana nuni ne waɗannan miƙatan mawaqitul lil hajji wal umra, miƙati ne na aikin haji da umra jami'an, la lil hajji faqad, ba aikin haji kada ake kulluwa ba, umra ma an za ka kullo sai ka tsaya wajen ka kullo ni ka tawo duk guraren nan. Fa yalzamu an takuna makkata, sai ya zama ashe maka ma li ahliha, ga ahlinta, miƙatin miƙati ne lil hajji wal umrati. Kaji batun ko aikin haji da umra jami'an, La lil hajji faqat, ba aikin haji kawai ba, kama alaihi jumhur, kamar yadda jumhurin malamai suka tafi kai. Wa atimaru Aisha min at-Tan'imi, sai ya zamo umrar da Aisha ka ce ta je ta yi daga Tan'imi, la yu'aridu hadha, baya ainihin kishiyantar wannan, ba ai karo ba. Wa hadha al-irad li sahib as-sahih, amma wannan fahimta Imam al-Bukhari ne ya zo da ita alal jumhuri, da ya zo akan jumhurin malamai. Amma an gane ko eh musu wace shi ma cewa shi yana ganin Sayyida Aisha ma da ta ɗauka daga nan, an gane, baya hana cewa mutumin Maka in zai kulla niyyar umarsa ya ɗauko da gidansu, ba sai ya fita ba. Kar ka ɗauka dan an ce Aisha, kamar da na ga ma wasu malaman sun ce tunda Annabi ya umarci Aisha ta fita, to dan Maka ma sai ya fita. Ko suka ce a'a, ina fata an gane, tunda dai su dai an ce a wannan hadisin cewa iliman arada al-hajj wal umrata, ko ba haka ya ce ba, miƙatin su ne. To kuma aka ce wa man kana dunahun fa, wanda yake ƙasa fa, shi ma miƙatin sa ne, shi ma kuma aikin haji da umra din. Yanzu mutum ne zai aikin haji, daga nan gidansa zai fara, tunda a ƙasa da miƙati yake. Zai umra fa, daga nan gidansa zai fara. Aka ce mutanen Makka haka ma, to mutanen Makka ma har aikin haji da umra, umrarsu ma daga gidansa za su yi. Ina fatan ana ganewa da kyau. Allah ya datar da mu. At-tarisu bi Dhul-Hulayfa. Malin ya gama ma da me? Ya gama ma da bayanin miƙatai. Miƙatai addinin musulunci muna da miƙatai guda biyar. Wannan wata ɗaukaka ce ta Maka da Allah ya mata. An gane, duk mutumin da zai shige ta sai ya tsaya daga ɗaya waɗannan gurare. An gane, ya ƙulla niyya, ya yi wanka saboda girmama ta. Maka wani gari ne mai daraja, maɗaukakin gari da ake buƙatar girmama shi. Wannan yana daga nau'i da hikima na girmama shi ma. Ba yadda ka shiga tukun tukun ba, ba yadda ka shiga ba kawai kai tsaye, sai ka tsaya ɗaya daga cikin wannan gurare, ka tsaftace kanka, ka yi wanka, sannan ka sa miƙatin, sannan ka ƙulla niyya, sannan ka shiga. Da Allah kullum suka ce ko kasuwanci ka je, sai ka tsaya a wannan guri, ka shiga da niyyar kai umara tukun, ka je kai umarar ka, sannan kuma ka tafi ka je ka harkar kasuwancinka. At-ta'ris bi Dhul-Hulayfa. A wanka ba dole ba ne, sunna ne. Ba dole ba ne, sunna ne, za mu faɗi shi nan gaba. Ana ganewa, eh, amma dai kaga yayi tsafta ce kuma girmamawa ce ga Maka. Kuma annabi yayi, shi ma annabi sai da ya wanka sannan ya shiga. Dan Allah yana hire shi daga gidansa yi, ya sa haraminsa, sai ya zo miƙati. An gane, yana zuwa lokacin azhar ya riske shi ko lokacin la'asar. Ko suka ce la'asar ce ta riske shi, dan haka ya kulla niyyarsa. Ina fata an gane, ta bayan an gama sallah ya kulla niyya, yasa ka ce an fi son a kulla niyyar aikin haji ko umara ba'da salati. Sallah ta riske ka ta farilla shikenan, ba ta riske ka ba ya sallar nafila. Sannan sai ka zo kuma ka kulla niyyar kan kawo abin hawa. To annabi yana hawa abin hawar, yana yo dan gaba, akwai wani sarari, akwai wani fili, ana ce mabbai dawo ko ana ce mabba hawo. To sai ya tsaya a nan, dare ne ya riskar a nan gurin, to sai ya kwana a nan wajen. Shi za mu yi magana yanzu. At-tarisu bi Dhul-Hulaifa. An gane, taris shine kwana da annabi yayi, sauka da annabi yayi. Ina fata an gane, a Zulhulaifa ya kwana sai da asuba ya fita. Dan ya kulle ni a ramansa daga Zulhulaifa. Me yasa ka ce Zulhulaifa? Malam tsakaninsa da wajen ba nisa. An gane, Baida'u ne, wani fili ne a nan gaban Zulhulaifa yake. Ana kiran wajen Al'aqiqu. Yanzu sun yi jami'a a wajen. An gane, yasa duk wanda ya karatu a jami'a sai kaga ya albarka ko dakiki ne. Saboda albarka annabi ina zuwa wajen sai mala'ika Jibril ya zo ya ce sakko a nan wajen. Fa innahu wadin mubarakun, sakko kai sallah raka'a biyu a nan. Fa innahu wadin mubarak, sannan ka ƙara ƙulla niyyar umara a aikin hajjinka. A da a Zulhulaifa da ya fito yana hawa kan dokinsa sai ya ce labbaik Allahumma hajjatan, aikin hajji ya ƙulla niyya kawai. Da ya zo nan kuma ba nisa tsakaninsu, kamar in gaya ma kamar daga nan zuwa gidan Alhaji Garba misali. An gane, haka duk dai an kira wajen Zulhulaifa, duk wajen ne. An gane, sai aka ce sauka a nan kai sallah raka'a biyu, wannan guri ne mai albarka. Allah ne ya tabbatar da waje ne mai albarka. Don haka baka ce waje da albarka sai in Allah ne ya faɗa. Ha kawai ka ce wannan guri yana da albarka ba, wannan guri yana da albarka ba, ba da ka ake faɗa albarkar waje ba, sai da nassi. Fa innahu wadun mubarakun, kwari ne mai albarka. Dan Allah ana ganewa, shine ya sauka ya sallah raka'a biyu, to a nan ya kwana. Shine at-ta'ris bi Zulhulaifa. At-ta'ris nuzulul masafir akhir al-layli. Ana ganewa, matafiyi in yana tafiya can ƙarshen dare, saboda ka san matafiyi a da, yanzu ne da duniya ta lalace, an fi yin tafiya da daddare ba da rana ba, da rana akwai zafi.
Amma da daddare sai ka yanke tafiya mai nisa, saboda dare yayi, rana ta tafi, ga sanyi sanyin gari ba wahala. Malam, anan suke ɗaukar tafiya mai yawa, sai asuba ta kusa sai su sauka. Haka suke ka'ida, sai su samu wani guri su sauka, su ajiye kayan su, raƙuma su kwanta su huta, su ma yi su kwanta. A nan musulmai sai asuba su tashi sai sallar asuba, su ƙara ci gaba da baccin su har hantsi ya ɗan ɗaga. An gane? Sannan sai a tashi a tafi. In an je wani zango sai a samu inuwa a zauna a kwanta a nan a yi bacci yadda da dare za a ƙara tafiyar. Haka ake yi. Ka ringa tafiya da rana wahala za ka sha. Ba kasafai matafiya irin wannan akan raƙuma da jakuna da dawakai suke tafiyar rana ba. Da Allah ana wahala za a sha ai. Da Allah samun wani guri ake a huta, inuwa mai kyau a huta, sai dare yayi sai a ƙara ɗorawa. To kalmar taris, a taris da larabci saukar matafiyi a wani zango amma ƙarshen dare ya kwanta ya huta, shine at-taris. To annabi yayi, shine at-taris. Ai nayi bi Zulhulaifa, annabi dare ya ga yayi mar. Da Allah ana ganewa da kyau ko? To sai ya sauka a nan Zulhulaifa din, a nan ya kwana shi. An gane? Akwai ruwa da zaka ce al-mubitu bi Zulhulaifa, kwana a Zulhulaifa, a nan ya kwana. Malamai sun ce wannan ba shi daga cikin aikin haji, ba shi daga cikin manasiku na aikin haji. Dan kar ka je ka ce kai ma ka kwana a wajen sannan za ku yi gaba, za su bakka, matafiyanka za su bakka. Kuma yanzu ba a yi, ba za su yadda ba. Dace aka samu annabi yayi, dace ne. Amma Ibnu Umar shi fa sai yayi. Ibnu Umar duk sanda ya fito za shi aikin haji sai ya lalubo wannan guri ya kwana a nan, sai da asuba yake dannawa. In kuma ya je kafin ya shiga Maka sai ya sauka a wani guri ana ce masa Ziduwan, Ziduwa sunan gurin kenan. Shi ma a nan yake rashewa ya kwana sai da asuba yake shiga Maka duk sanda ya je, saboda shi ma an samu dace. Annabi yana shiga Maka sai ya shiga da magariba. To yana shiga sai ya tsaya a nan kafin ya karasa. Akwai aka ce masa Ziduwan, wata rijiya ce a wajen. A nan annabi ya kwana sai da asuba ya salla asubahi, sannan ya karasa ya shiga Maka da hantsi. Shi ma haka sunna ne, amma shi ma sun ce dace akai. Karka ce lalle yana daga cikin nau'o'i na aikin haji. Ibn Umar sai yayi. Kai man Allah ya sare ma za ka yi, kai ba laifi bane, amma ka ɗauka yana daga cikin sunnoni na aikin haji. Ana gane karatun da kyau?
Wuce a lokacin duk da aka yi musu.
To ka gani, eh ka gani. Amma yanzu malam an ɗauko mota za ka kai ka otal ɗinka, sai ka ce kai ajiye ka nan ka kwana? Inda ita hukumar Saudiya ta tsara hakan za ta yi, sai ta ajiye fili a wajen ko ta yi otal otal da za ku ringa sauka, wataƙila ku ringa yi. A tunda bata tanada ba, haka za a shige da kai kana kallo ta wajen, a tafi a kai ka can cikin gari, a kai ka otal ɗinka, haka za ka bi wannan tsarin. Dole ne wannan abubuwa daman an samu dace ne, ba lallai ne yana daga cikin sunnonin aikin haji ba ko wani ɓangare na aikin haji. Dan Allah kuna ganewa?
Dole ka faɗa wasu da zo makaranta. Wanda ka zo ya na sani.
Ina ya sani ma, ina ya san wani zidon ko ina ya san bai dawo ɗin nan. أخبرنا عيسى بن إبراهيم بن مسرود عن ابن وهب قال أخبرني يونس قال ابن شهاب أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عمر أن أباه بابنسا كينا عبد الله بن عمر، كاجبا بابنسا عبد الله بن عمر shi yake bada labarin nan. Kale yace ba ta Rasulullah, kaji ba, annabi ya kwana bizul hulaifati, azul hulaifa mabda'ahu, farko farkon sa. Waɗansu suka ce baida'a bil baida'i, akwai ruwaya bil baida'i kamar da zaka ji nan gaba, ko bi bada'a farko farkon sa. Wa salla, yayi salla fi masjidiha, a masallacinta. An gane? Ai wai a masallacin nan baida'a din. An gane? A waɗansu suka ce a masallacin Zulhulaifa din yayi sallah. Ana nufin nan sallar me? An gane? Sallar asubahi kenan ko sallar azhar kenan. Amma nan sallar asubahi tunda wa salla fi masjidiha, sai da asuba kenan. Ai baka ji an ce bata ba? Mabada'ahu, farko farkon sa nan ne masallacin Zulhulaifa. Kana yin gaba kamar daidai gidan Alhaji Garba, kamar da nake ga muku Malam Garba. To daidai nan kuma ai ga ɗinnan ne, ai duk area nan ne, a ɗinnan yanzu ba fili bane. To a nan wajen dan yana ɗagawa wajen, yana zuwa daidai wajen aka ce ya sauka wajen. Ga ɗaya ruwayar. Abarna Abdatu bin Abdullahi an Suwaid an Zuhair an Musa bin Ubata an Salim bin Abdullahi an Abdullahi dai bin Umar, irin wacce ruwaya ce daga Abdullahi dai dan Umar, an Rasulullah, ya karbo daga annabi, annahu huwa fil mu'arrasi bi Zulhulayfa, yace annabi yana wajen kwanansa, shine mu'arras, inda ka kwanta din sai a ce man mu'arras. An gane? Bi Zulhulaifa, anan Zulhulaifa.
Utiya, an zo wa annabi yana daidai wajen. Faqila lahu, sai aka ce da shi innaka bi badaha mubarakatin, kana fili. Badaha fili kenan ga'ida. Suka ce ana kiran wajen badaha kuma, amma ga'idar larabcin an ce badaha filin waje, kana fili ko kana guri mubaraka. Aga Allah ne fa ya kuma malaika Jibrilu ya gaya mu gurin yana da albarka. Saboda haka yanzu wajen suka ce an ce shine hikimar da suka je suka yi makaranta a wajen. Wannan a wata ruwayar a cewa aka yi anzil sauka nan fa innaka, an gane biwadil aqiqi, ana kiran wajen wadil aqiqi, an gane sauka a gurin kana guri mai albarka. Shine ya sauka a wajen ya kwana ma dan ya kwarara albarkar wajen. Sai da asuba, an gane bayan ya gama sallah asubahi, sannan ya haura kumansa ya ƙara ɗora tafiya. To a nan ne zaka ji abubuwa guda biyu suna zuwa, ruwayoyi guda biyu suna zuwa. Wani ya ji a can ajiya annabi ya ce labbaik Allahumma hajjatan. To kuma a nan gobe da safe duk ba guri ɗaya ba ne? Shi kuma wani sai ya ce labbaik Allahumma hajjatan wa umratan. Shine a can sai ka ji wani ya ce ma annabi aikin haji ifradi ya ɗauko. A nan sai ka ji wani ya ce ma aikin haji an gane kirani ya ɗauko. Alhali aikin haji sau ɗaya taɓa yi mala. An gane to malam haka ya tabbata duk ruwayoyin ne suka zo haka. Wancan ya ji ajiya da la'asar kenan lokacin da ya tashi kafin ya ƙarasa ba da ha'u, kafin ya je wadul haqiqi ya ce labbaik allahumma hajjatan. Abin nan da ya faɗa ya rawaito. Gobe da safe da annabi zai ɗaga daga wajen, Allah ya ce ka kuma mala'ika Jibril ya ce Allah ya ce ka saka umara a cikin aikin hajjinka. Shikenan shine ko sai ya canza ya ce labbaik allahumma hajjatan, kuma duk wajen ne tsakanin Zulhulaifa da wajen duk miƙati ne, duk fili ne. Dama a nan ake ɗauka, ba cikin masallacin ai za ku loniya ba, sai ka zo kawo dabbarka, sai ka hau abin hawanka. To sai yasa abin da ya tabbata wancan bai ji ba wannan ya ji, abin da ya tabbata annabi ya yi kirani yayi aikin haji, kirani yayi aikin haji da umara ya a haɗe.
Ya ɗauko da sai kuma za a iya yin tabdilin niyya.
Yawwa, za a iya me?
Tabdilin niyya.
Za a iya, ai da baka bar wajen ba. Ina fata an gane, sai ka canza kai fasahu. أخبرنا محمد بن سلمة والحارث بن مسكين قراءة عليه وأنا سمعه إن شي مسكينو. Harisu bin Miskinin ya ce karatun ina jin sa ne amma ba zuwa ne gaban sa ba, daga nesa nake ji. An ibn al-Qasimi qala haddathani Malik an Nafi' an Ibn Umar anna Rasulullah, kaji ba Ibn Umar ya ce annabi anaha ya durkusar da raƙumansa bil badaha'i a badaha'u allazi bi Zulhulaifa. A ga duk waje ne, a wani fili ne da yake Zulhulaifa. Daga masallacin nan kana fita ga ina, ga filin can, filin nan da yake yanzu bana fita daga masallacin nan ba ga fili nan ba. To a nan annabi ya durƙusar da raƙuminsa, ba tafiya kai mai nisa ba. An gane ko? Eh, wa salla biha, a nan kuma yayi sallah. Wace sallah to? Shine malamai suka ce sallah asubai. Sallah asubai tunda ai wacce ruwa ta gaya mana ba ta biha, a nan filin a nan ya kwana. Shine at-taris, a nan ya kwana sai da safe dare ne ya mar, sai ga kada ya bar wajen, ya bari yayi da safe. Allah kuma Allah ne ya ce kwana a wajen dan ya samu albarkar wajen. Fa innaka biwadin mubarakin, kana wani kwari mai albarka. Ina ganin mu tsaya nan sai albaida'u din, shi ma duk karin bani ne zai mana kan ainihin shi wannan gurin shi ake ce mabaida'u din, shi dai wannan filin da yake gaban masallacin Zulhulaifa.
Ba ya zama a ƙarshen tsakanin rusulun Allah.
Shi kenan ka ce kuwa mun an karasa jama'a ko? Albaida'u baida'u shine dai wannan filin. Ahbarana Ishaq bin Ibrahima qala haddathana an-Nadr wa huwa ibn Shumayl qala haddathana Ash'as wa huwa ibn Abd al-Malik an al-Hasan an Anas bin Malik, daga Anas dan Maliku anna Rasulullah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama sallar zuhra bil baida'i, yayi sallar adh-dhuhr a baida'a, sun marakiba, sannan ya hau raƙuminsa, wasa ida jabal al-baida'i, ya hau kan tudun baida'u, kan dutse ne da yake shine daga ainihin Zulhulaifa din, fili ne ga hinan kana tafiya to ga dan tudu nan, akwai wani dutse a wajen amma ba dutse ne can kato ba, ga dan dutse nan. To a nan ne fa a halla bil hajji wal umrati, kaji ba, ya kulla niyyar aikin haji da umra hina sallar zuhura, lokacin da ya sallar az-zuhur. Ka kalla nan ya ce ma da'ifun, kuma kaji ba? To abin da ya tabbata sallar asubahi ce ba sallar az-zuhur ba ce, shine inda aka samu raunin. Da Allah ana ganewa ruwayoyin duk da suka zo da cewa sallar asubahi su ne ingantattu. Bayan an yi sallar asubahi ne sai annabi ya hau raƙuminsa, to da ya hau ya daidaita akan raƙumin, yana sakar ragamar raƙumin a halla bil hajji wal umra, Sai ya kulla niyyar aikin haji da umra, labbaik Allahumma hajjatan wa umratan, bayan ya kulla a zuciya, a zuciya ke niyya, sai kuma a faɗa a lafazi, shine sahabbai suka ji ai labbaik Allahumma, na amsa kiran ka, zan aikin haji da umra ya Allah. Allahumma la riya fiha wala sum'ata. Allah, wannan aikin haji kar ka sanya min riya a ciki, kar ka sanya min ainihin wato sum'a a ciki, in je in ta ƙoƙarin yi dan alfahari. Ka je kai ta hoto kana salafi, kana ɗaukar hoto kana turawa, sum'atin kenan. Ka sanar da mutane ga abin da kake yi, ga abin da kake yi. In kaga wani kaga haka, kaga abin da muka ajin aikin haji kuwa, mun yi kaza, mun yi kaza, ba kyau. Yana kankare lada malam, yana sa alfahari a ciki, ba kyau, ana ganewa. To shine daidai da ainihin me abin da ake kira irin yanzu da muke ce masa salafi ko irin sa ne, Allah ya tsare mu.
Ga kan kaza domin tabdilin niyya ɗin nan, mutum da ɗauko zai yi tamattu'i, ya zo ana kamar jibi, ka to ka bar Madina jibi, sai ka kwana ba ka ƙara so ka shigo cikin Makka ba sai ƙarfe 4 na yamma. Da ka je za ka yi umara, ka yi umarar ka, ka ɗauko niyyar tamattu'i, kana gama umarar ka, ba ƙare umarar ka ba sai wajen 10 na dare ko 11, sai ka ga washi gari kuma za a wuce, za a tafi Mina. Kawai sai ka mai da niyyar ka ta koma ifradi.
Ya za a yi ta koma kirani?
Zai iya yi.
Ya za a yi ta koma kirani?
Sai ka ƙi cire haramin ka.
Eh, shine na ce ma duk da ka ki cire, ai shirme kai ka cuci kanka, ai ka ta mutu za ka yi. Ba kirani sai in ka koro hadaya ka ko ka koro hadaya.
Bai ifradi ne kasance.
Ba za ta zama ifradi ba ma, ai ba taɓa zama ifradi ba mala, an gane ko? Eh, ba za taɓa zama ifradi ba, domin ka ce za ka ifradi ma ka saba Allah, ka saba annabin Allah, tunda annabi ne ya ce kakkai kai tamattu'i, ka cire haraminka duk da gobe ne. Ai a daren kana gama za ka je ka cire, ka je ka yi wanka, kwanta kai baccin ka, da safe sai ka ƙara wanka ka sa ka kulle ni aikin haji ka tafi. Ba a ifradi mala, ina fata an gane. Eh, annabi ya soke sha irin nan, ka gane, ba wani batun ifradi. Dalili kuwa, kai niyyar ka kai aikin umara da aikin haji, ka fi samun lada fiye da kai ɗaya, ko ba ga baya balala ba, fiye da ka ce bari in kulla niyya, ka gane. Shine ai abin da duk suka kullo niyyar, ai duk ifradi suka kullo niyya, amma da aka zo sai annabi ya ce kowa ya warware wannan niyya ta ifradi, ya umra, yana yin umra ya cire haramin sa sai lokacin aikin haji. Ina fatan an gane. Dan haka ba wani zancen ifradi yanzu, tamattu'i shi aka ɗora al'umma akai. Dan Allah babu laifi dai wata ila ji wasu malaman ka yi aikin haji ifradi, dan yanzu ka ce za ka yi aikin haji ifradi, kuɗin nan da yawa, sannan ka ƙara samun wata shekara ka je ka yi aikin haji, ka yi umra ta daban. Sai malamai suka ce abin da yake akwai a nan wajen, an gane, ba matsala dai in ka je ka yi aikin hajjin ka tamattu'i, dan shi aka fi so. To wata shekara in ka je sai ka yi ifradin, ka kulla niyyar aikin haji ifradi tun daga miƙatin ka, shikenan ka zo ka yi ta yin ifradi. Dan Allah ana ganewa, tunda daman ka taɓa yi, ka sauke wancan, wannan kuma dama ai na sunna ne, sai ka ce to bari in ɗabbaga wancan. Daman kira ne kuma yan kana da kuɗi inda zaka so dabba ka to wannan sai ka zama ɗan tata. Mai yin ba ɗan tata ba, ɗan tata ina ganin zai iya, tunda yana da gidaje a can, yana da kuɗin da zai tanada, in ya zo a kama masa gida a Maka, ajiye man ragunansa, a ajiye masa shanunsa, malam zai iya. Kai zaka iya duk kuɗinka yanzu in ba kai ma kana da kuɗi irin nasa ba? Eh, to Allah ya datar da mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jan hankali, mafi yawa waɗansu mutanen suna ɗora mutane su je su yi aikin hajji ifradi ba don komai ba, don ka sai ainihin yi fidiya, ka sai hadaya, ka kwanzage kuɗin ka wai kai guzuri da shi. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne jama'a. Ga abin da annabi ya ɗora mutane, ka yi aikin hajji tamattu'i. Aikin hajji tamattu'i sai an ba da hadaya ne. To shine sai a ce ku je ku ifradi, saboda shi ifradi ba a yanka, ba lallai ne sai ka yanka ba. Da Allah ana ganewa, 1,000 nan da zaka bayar, riyal 1000 ko riyal 500 da zaka sai fidiya, wai sai a hana ka. Me kaje yi malam? Wannan ba daidai ba ne. Aikin hajji tamattu'i ya fi aikin hajji ifradi, dan haka annabi ya dora sabbai akai, da sai ya bas akan ifradin. Da Allah ana ganewa. Amma yanzu a can ma akwai wata tana can ta bugo mun waya, an ce mata ta je ta aikin ifradi, wai shi ya bi, wai annabi ifradi yayi. Kaga ba haka ba ne, rashin bibiyar hadisin ne ya dora ta akan wancan batu da na faɗa. Annabi ya ce labbaik allahumma hajjatan, ko wani sahabin ya ji, shine sahabbai sai ka ya ce, sai ka ji an ce sa'a wani sahabi ya ce annabi aikin haji ifradi yayi.
Da ya zo bai da'u me ya ce? Labbaik Allahumma hajjatan wa umratan. Kira ne yayi. Malam an gane, kaga an soke wancan batu kenan. Kuma duk mafi yawan sahabbai haka suka tafi akai, duk mafi yawan malamai haka suka tafi akai, ba wanda zai ce ma aikin hajjin annabi da ya ifradi yayi malam. Wancan dalilin ne da ya kullo niyya da ita kadai, da ya zo wadil aqiqi ya kulla niyyar aikin haji da umara, to ba ya tashi daga aiki ba wancan batu. Kuma sannan ya koro daman hadayarsa, kuma da bakinsa ya ƙara faɗi, ni na koro hadayata ne, don haka ni kirani ne, ko kuma ku yi tamattu'i yanzu. Allah ana ganewa, Allah ya datar da mu. Allah ya ji lamarin.